Kuma daga nan kuma Allah sai ya karɓi tuban wanda ya so, wanda ya so daga cikin kafiran kuma Allah sai ya karɓe shi kuma ya zo ya musulunta. Ba Allah ba ne? Yan duk waɗannan wanda aka yi wannan abin da su, da yawan su sun zo sun musulunta, Allah kuma ya karɓi tubansu. Yanzu kamar Abu Sufyana, duk wannan tun daga Maka, fitowar shugaba sallallahu alaihi wasallama daga Maka, da irin zuwa a zo a yaƙin Uhudu, duk abin da aka yi Abu Sufyana yana ciki. Duk da shi aka kusan shi ya jagoran jagabai, ya janyo jagaban yaƙin Uhudu. Amma daga baya sai ga Abu Sufyan ya musulunta, sai ga shi ya musulunta. Irin su Hindu matarsa, wadda ita ce lokacin da a Uhudu aka kashe Sayyidina Hamza, kaga buɗe ƙirjinsa ta kece ƙirjin Sayyidina Hamza, ta ɗauko hantarsa ta gatsa saboda ta huce haushi. To malam Allah ina ruwansa, wa yatuballahu ala man yasha'u. Ƙarshe Allah zo ya karɓe ta a fatahu Makka, an zo da ita ta musulunta. Shugaba yana huɗu ba alayhi salatu wassalam, an ce to daga yau, daga cikin abubuwan da aka musu babu alfasha, kada a yi zina. Ta ce awata zinal hurratu, daman ya tana zina. Duk da suna mushrikan su ba san wai ya dai bawa su wai ya wai wani alfasha ba. Aka ce kada ku kashe ƴaƴayenku, ta ce ina ƴaƴan wanda duk an kashe mana su a Badar. To daga baya kuma da imani ya shige ta, sai take cewa a da babu gidan da take so ta ga yayi ƙasa, janabin da take so ta ga yayi ƙasa, ta ce sai janabin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Ta ce amma a yanzu duk duniya ba wanda take so ta ga ɗaukakarsa, ta ga ci gabansa, ta ga darajarsa irin shugaba alaihi salatu wassalam. Da imanin ya shige ta, irin su yanzu irin su Ikrimatu, da shi aka yi Badar yana cikin kafirai, da shi aka yi Uhudu yana cikin kafirai. Kusan shi ne ma wanda ya zo wato ya karya lagon musulmai a cikin Uhudu. Shi Ikrimatu yana daga cikin Ikrimatu dan Abu Jahlin dai, wannan kafirin Abu Jahlin. To ɗansa, sai ga ɗansa ya zo ya zama mumini, ya musulunta. Sai ga shi a yaƙin Yarmouk, a nan ya shahada, yana mai imani da Allah da manzan Allah. Sai Allah shi yake da abinsa, shi isa mutum ake jin tsoron Allah. Fa asallahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladzina adatu minhum mawaddatan wallahu qadirun. Allah shi ne mai yadda ya so. Shi yasa baka buɗe baki ka ce wato ka ce ai kai kawai kai ka gama da Allah, kai dan aljanna ne kawai kai yanki. A'a, baka yi, baka san ƙarshe haka ya zai yi ba. Kafiri baka sani ba. Gashi nan hadisin Ibn Mas'ud, gashi nan wato za a tattara halittar mutum a cikin mafi fayu mara bi arba'i da kalimatu bi katabu rizqihi wa ajalihi wa shaqiyyin aw sa'idu. Tun a ciki za a yi haka, mutum za a tabbatar shi ko dan wuta ne ko dan aljanna. To baka san ƙarshen ba. Shi yasa mutum sai dai ya tsaya tsakanin khaufu da raja'i. Kana sa ran kana cikin rahamar Allah, kuma kana tsoron Ubangiji. Shi yasa shehu mu Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu ya tsawatar akan mutumin da zai miƙe kafarsa ya ce ai shi da Allah ya gama. Shehu ya ce a'a, duk da irin fadalala da ya kawo ta idan mutum ya riko zikiri da salati da hailala, shine wannan ɗariƙar. In nace wannan ɗariƙa, ai zikiri, salati, hailala ita ce ɗariƙar. Idan irin fadalar da mutum zai samu da shi da iyayensa da danginsu, sai ya ce amma ka ji tsoron Allah.